Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina za ki da mu ne? Ga yadda al'amarin ya faru. Mr. Jen ɗan ƙasar China da Ummul Kulsum Buhari sun yi soyayya, amma daga bisani ya sami labarin ta yi aure, kamar yadda ya faɗa. Don haka ya yi fushi, ya je gidansu ya haura ta taga, ya kashe ta a unguwarsu da ke Jambulo, kuma aka kai ta asibitin UMC, a nan ta rasu. Ummul Kulsum ne sunanta, amma an fi kiranta da Ummita. Ta gama digiri a fannin aikin gona daga Jami'ar Kampala da ke Uganda. Yanzu haka tana bautar ƙasa a Sokoto. Jami'an immigration da 'yan sanda ne suka ƙwace shi daga hannun mutanen da suka fara sassama shi a yankin Jambulo kusa da layin Lawan Ƙyanƙyam. Allah ya ji ƙanta, ya yi mana maganin matsalolinmu. Amin summa amin. Hakika wannan al'amari ya munana ya kuma muzanta matuƙa muzanta, domin dai a ce wani zai zo daga wata ƙasa ta daban wanda mafi akasari a ƙasashensu ba su fiye ɗaukar baƙar fata a matsayin ɗan adam ba, sun ɗauke shi tamkar dabba, ko kuma mu ce dabba ma ta fi baƙin fata muhimmanci. A ce ya zo har ya sami gindin zama a ƙasarmu Najeriya, kuma a arewacin Najeriya, sannan arewacin Najeriya ma jihar Kano, jihar da ake iƙirarin musulunci da kuma tabbatar da shari'ar addini. A ce har ya iya zuwa ya yi soyayya da wata wadda ta kasance musulma kuma Hausa Fulani. Kazalika daga bisani dan ya ji batun ta yi aure, ya je har cikin gidansu ya ta buga gidan har mahaifiyar ta buɗe, ya angaje mahaifiyar ta faɗi, ya tafi kai tsaye zuwa ga ɗakin yarinyar, ya ɗauki wuƙa ya caccaka mata, ya yayyanka ta, ta kuma mutu a hanyar kai ta asibiti. Wai kuma a ce wai wannan al'amari wasa ne. Hakika wannan yarinya tana buƙatar adalci, domin yarinya ce da iyayenta suka wahalta a kanta. Duba da hirar da muka saurara da mahaifiyarta ta tattauna da yadda abin ya faru. Mahaifiyar dai ta ce abin ya faru ne ranar Juma'a, ranar da aka yi wannan ruwa, wato jiya kenan, da misalin ƙarfe 9:30 na dare, yayin da shi Mr. Jen ya je ya ta buga gidan, yana ta buga gidan, amma yarinyar ma ta ce kar da a buɗe. Amma daga bisani dai mahaifiyar ta ga abin ya ishe ta, sai ta je ta buɗe ta ji mene, kawai ya bangaje ta kai tsaye ya shige cikin gidan. Lokacin kuma an yi rashin sa'a, babu wasu a cikin gidan maza, yayanta ne guda ɗaya, shi ma kuma ya riga ya fice, mahaifinta kuma tuni ya riga ya rasu, marainiya ce ita ta ɓangaren uba, sai kuma ƙannanta wato mata, wanda ya tafi kai tsaye zuwa ga inda take, take ya ciro wuƙa wato dai ya bubburma mata, abin da yi bakin gani. Duba da idan ka ga ɗakin da abin ya faru da tiles da yadda aka yi kokawa, yadda ya wahalar da ita kafin hallaka ta. Hakika abin babu kyan gani, kuma labarin shi kansa babu daɗin ji, domin dai hakika Ummita Ummul Kulsum ta sha wahala. Mun kuma kazalika mun yi karo da wani bidiyo na Ummita da za mu kawo muku idan kun bi wannan shiri daga farko har ƙarshe, wanda suke zaune da wata 'yar uwarta ko kuma ƙawa a gurinta suna cin abinci. Ƙawar take cewa, "Ummita, da wannan bidiyon zaki tuna da ni idan na mutu." Ummita ta kaɗa baki ta ce, "A'a, zan dai riga ki mutuwa." Kaza da kaza dai suka yi magana akan mutuwa, hirar mutuwa da wanda za ta riga mutuwa. Lallai kam wannan ishara ce na barin duniya. Kazalika dai wannan al'amari ya ba kowa ta'ajibi ta yadda wannan ɗan China ya samu ƙarfin gwiwa har ya iya zuwa har gidansu kuma ya ɗauki wuƙa ya mata irin wannan kisan gilla da kisan wulaƙanci. Da fatan dai gwamnati za ta tsaya tsayin daka, daga gwamnatin jihar Kano zuwa gwamnatin tarayya, wajen tabbatar da an yi hukunci daidai da irin wulaƙanci da kisan wulaƙanci da yawa matashiya wanda iyayenta suka yi ƙoƙari suka sha wahala wajen tabbatar da ta samu karatu mai inganci, yadda ta samu digiri a fannin noma a wato jami'an nan ta ƙasar Uganda ta Kampala, yayin da take bautar ƙasarta a nan jihar Sokoto. Amma yanzu Ya zo ya hallaka yarinyar babu gaira babu dalili, akan wai sun taɓa soyayya da ita ko kuma sun yi soyayya kuma ta zo ta yi aure. Hakan dai yana gani tamkar ta ci amanarsa ne ko kuma ta yaudare shi, don haka ya yanke hukuncin bari ya raba ta da duniyar kowa ya rasa. To shi kuma sai ya zauna jin daɗin duniyar. Fatan mu dai Allah ya ji ƙanta da rahama, amin.
Mita, yanzu idan na mutu, shi wannan bidiyo ɗin zaki dinga tunawa da ni ko? Na mutu. Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Sarauniya, ina gama in riga ki mutuwa.
Ba za ki riga ni ba, Ummi.
A'a, sarauniya.
Ba za ki riga ni ba. Ni zan riga ki.
Sarauniya, baki san Allah ba.
Haka ne.
Kaddara kowa zuwa take yi.
Ni zan riga ki.
Kaddara yau zan iya kwanciya in faɗi in mutu.
Ni zan riga ki mutuwa.
To Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, sarauniya, kuma ba za ki taɓa mutuwa.